Wato abinda mutane suke dako kuma suke da tambayar da suka gaza samun amsa a kai shine hukuncin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka akan wasu daga cikin kwamishinoninsa, musamman kuma shi sakataren gwamnati, wato Baffa Bichi. Kowa yana wannan tambayar a cikin zuciyarsa: menene abin da ya faru? Wani laifi ne suka yi wa gwamna wanda gwamnan ya gaza yin haƙuri har sai da ya kai su ƙasa? Musamman idan ka ɗauki cire ko tsige ko fincike Baffa Bichi da aka yi daga kan kujerarsa, wannan shine abin da ya fi trending, mutane suka fi magana a kai, shine abin da ya fi ja da ɗaukar hankalin mutane. Me Baffa Bichi? Abin da ya sa, saboda a kwanakin baya, ƙasa da wata ɗaya ko biyu, an hangi inda mai girma gwamnan da kansa ya haɗa zama da Baffa Bicin nan specifically, inda muka ga sun fito sun yi magana da manema labarai akan cewa babu wani fitina tsakanin gwamnan da kuma Baffa Bichi, idan ma an yi, sun wa juna afuwa. To amma duk da wannan afuwa afuwa, duk da wannan sulhu sulhun, amma yau sai gashi mai girma gwamna a cikin cabinet ɗinsa gaba ɗaya ya saka hadda Baffa Bichi, da kuma irin mutane suna kallon irin bajinta da ƙoƙari da irin yadda ya dinga zubar da mutuncinsa wajen kare mutuncin Abba, wajen kare gwamnatin, musamman idan kalli irin abubuwan da suka faru daga lokacin shari'a har kawo yau din. Ya ba su kariya, ya tsaya, wanda suka dinga tallansa ga kwamandan yaƙi, suka dinga bayani a kansa. Amma yau gwamna ya rinsa idanuwansa. To a daidai wannan gabar wasu na ganin cewa ai dama shi madugun ɗariƙar Kwankwasiyya akwai tsohon umarninsa da kuma matsin lamba daga gare shi cewa a cire Baffa Bichi. Wasu na ganin cewa wannan umarnin jagora ne shi gwamnan ya cika. To amma jawabin da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa, wanda ka kuma iya zama gaskiya, daga satin da ya wuce muke zargin an samu matsala tsakanin shi gwamnan da kuma Baffa Bichi, wanda ta sa gwamnan ya gaza yin haƙuri ko ya fusata, ta kai shi ga tsige shi, ga bincike shi da kan kujerarsa. Menene laifin Baffa Bichi? Shine zuwa gidan sarki da ya yi, ya kuma yi magana da yawun gwamna da manema labarai. Ba mu hangi ƙeyar gwamna ko wakilinsa wajen shi, wato decision ɗin da shi Sunusi Lamido Sunusi ya yi na cewa zai kai Manir, ɗaya daga cikin hakimansa, ƙasar Bichi ba. Ba mu ga mai girma gwamna ba, ko ba mu ga wakilan gwamna ba. Duk da cewa gwamnan baya nan, amma bai turo ɗaya daga cikin wakilansa cewa su je su marawa Sunusi baya wajen kai wannan hakimin ƙasar Bichi ba. Amma sai ga Baffa Bichi a raɗin kansa ya tafi gidan sarki a wannan ranar domin taya Sunusi Lamido wannan aikin, wanda yau daga lokacin da aka yi wannan abin zuwa yau, wanda ya ma ce cewa ai ya ga jami'an tsaro, ya san dai jami'an tsaron nan daga sama ne, daga sama ne, amma daga sama ina wahayi? Ya san an daina wahayi, kaga ya zunguro sama. Damun wancan lokacin mataimakinsa ya zunguri sama, kuma ya ga yadda aka yi taba ba yadda aka karki. Yanzu shi ma ya tafi ya sake zunguro sama a matsayin wakilin gwamna, ya faɗi maganganu marasa daɗi. Muna zargin cewa gwamna da kansa ya ja baya daga cikin al'amarin Sunusi Lamido Sunusi, saboda kusan muna zargin duk waɗannan matakan da Sunusin yake ɗauka wanda suke kawo hatsaniya, suke kawo tarnaƙaƙi, babu yawun gwamnan a ciki. Gwamnan ya ɗan ja baya daga al'amarin. Da haka ya za a yi sakataren gwamnatinsa ya je taya Sunusi akan wani tarkakin da ya janyo, har kuma ya zauna ya yi magana da manema labarai, wanda idan ya yi magana da manema labarai ko an gan shi, wanda sakatare ne na gwamnatin da Abba yake shugabanci a cikinta, kaga a matsayin wakilin gwamna yake kenan. To wataƙila akwai abin da yake faruwa na ba daidai ba. Wancan matakin da Sunusi Lamido Sunusi ya ɗauka, gwamna baya tare da shi. Saboda haka tun da wakili ko sakataren gwamnatinsa ya je yau da ya tsige shi, ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Na farko, wannan shine laifin da Baffa Bichi ya masa yasa ya tsige shi. Idan ba haka ba, idan babu kira, me ya kawo gawayi, me ya ci gawayi? Sannan ya sake tabbatar da cewa wancan tsare-tsaren da hukunce-hukuncen ko matakan da Sunusi Lamido Sunusi yake ɗauka, babu yawun gwamna a ciki. Gwamna baya tare da shi, gwamna baya buƙatar haka.
Saboda haka yadda muka ga wannan abin ya faru, to kuma za mu ji zuwan, za mu ji da ya mu je da za a ƙarki. Allah ya ba mu sa'a.